أسعد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana mai tarin albarka, ranar Alhamis, 4 ga watan Zulka'ada, hijira ta Annabi Muhammad gabatar da godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna amfani da wannan matsayi mu jajantawa 'yan uwanmu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya saboda haloli da muka shiga na damuwoyi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka yi mana mafita. To alhamdulillah, jan hankali ne zan gabatar game da halin da muke ciki a wannan ƙasa ta fuskar addini, domin shi musulmi rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya ta tattaru a cikin addini, kuma musulunci addini ne na duniya, addini ne na lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Dan haka wannan aya tana nuna mana rayuwar ɗan adam ta aƙida, rayuwarsa ta ibadu, rayuwarsa ta mu'amala da sauran harkoki da ɗan adam zai gabatar gaba ɗayansu. To gaba ɗaya ana yi ne ƙarƙashin hasken bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, jan hankali da zami shine akan halin da muke ciki na damuwoyi da kuma mahanga ta addinin musulunci akan waɗannan damuwoyi da kuma hanyar da za mu bi ko Allah zai sa mu fita daga cikin wannan damuwa. ‘Yan uwa musulmi, idan na ce annoba ta yi yawa a cikin al'umma, ba wanda zai ce a'a. Idan aka ce cutaku iri-iri, wasu ma ba a san kansu ba, ba a san gindinsu ba, in aka ce sun yawa ba mai jayayya. Sannan kuma yawan fari da danƙe albarkar ƙasa sun, sannan akwai shiddatul ma'una, tsananin rayuwa, tsadar rayuwa, bayan al'amura ainihin sun tsananta, to haka ma kayan masarufi ya tsadantu, kuma muna cikin wannan wahala. Sannan kuma idan aka ce akwai juru salaɗin, zaluncin mahukunta waɗanda suke matakai daban-daban a wannan ƙasa, to su ma ba wanda zai ce a'a, domin matakai kala-kala kala-kala da guraren ma'aikatu da za a ji a yi mu'amala da ainihin mahukunta na wannan gurin, akwai fuskantar zalunci da dama. Duk da ba za a yi jama'u a ce kowa da kowa haka ike ba, amma akwai nawadir na wasu mutane 'yan kaɗan waɗanda da su ake buga misali a cikin miliyoyi waɗanda suke da adalci. Allah ka yawaita mana irinsu. Sannan 'yan uwa musulmi, akwai raguwar ruwan sama wanda da yawa duk shekara muna fuskantar su, wanda a ƙarshe yana shafar amfanin gona da muke. Akwai kuma wato rinjayar maƙiya a kanmu, maƙiyinka wanda ba musulmi ba kuma ya zo shi yake sarrafa rayuwarka, duka muna fuskantar wannan. Sannan kuma akwai adawa tsakaninmu al'umma musulmi, akwai adawa ta tsananta, walbagaza da ƙiyayya Wa zulmin nasi ba'aduhum ba'adha, sannan mutane zalunci a tsakaninmu yayi yawa, zalunci ta kowace fuska, zalunci ta rayukan mutane, zalunci ta dukiyar mutane, zalunci ta ainihin mutuncin mutane, zalunci ta kowace fuska ya yawaita a cikinmu. Sannan kuma akwai kuma ƙasawatul qulub bainan nasi, akwai bushewar zukata, ba tausayin juna. Waɗannan abubuwa ma akwai damuwa a ciki. Sannan kuma akwai alharju, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara shi da alƙatal alƙatal, shine zub da jini. Kun ga idan muka kalli arewa muna da wannan damuwoyi, in muka kalli Najeriya baki ɗaya muna da wannan damuwoyi, idan muka kalli Afirka baki ɗaya muna da wannan damuwoyin, idan muka duba ainihin gaba ɗaya duniya za mu ga cewa fiye da duniya akwai waɗannan damuwoyin a ainihin garuruwa daban-daban, garuruwan musulmi, garuruwan da ake cakuɗe ne da musulmi da musulmi, duka waɗannan matsalolin. Saboda haka ɗan uwan musulmi, wannan al'amura jarabawa ce, musibu ne, kuma jirkitawa haloli ne wanda da ba haka muke. Da muna cikin nutsuwa, da muna cikin kwanciyar hankali, da abin zama ni'imomin da Allah ya yi masa muke yi. Musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Qur'ani, yana cewa a'udhu billahi ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wadda duka anna Allah lam yakun, Allah bai kasance mughayyiran ni'matan, ya canza wata ni'ima an'amaha ala qaumin, wanda yayi wa wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai mutanen da kansu sun canza halayensu, rayukansu, tsarin rayuwarsu, dangantakarsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma Allah haka kurin kana cikin ni'ima ba zai ɗauke ni'ima, domin ni'ima ta saba ta yi. Musulmi, wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da duk yake tare da mutane. In kwanciyar hankali ce, Allah baya canzawa zuwa tashin hankali. In tashin hankali kuke, Allah baya canza sai kun canza. Saka Allah baya canza duk halin da mutane ke ciki sai sun canza tsarin rayukansu. Wa ƴan uwa musulmi, abubuwan can duka da aka jero, wanda yake daga ciki akwai cutaku, akwai mace-mace, akwai rashin ruwa, akwai zalunci na matakan hukuma, akwai ƙiyayya, akwai zalunci a tsakanin mutane, akwai bushewar zukata a tare da mutane, akwai kuma zubar da jini. Waɗannan duka musibu ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Kuma duk abin da ya same ku na daga musiba, bima kasabat aydikum, wallahi abin da hannayenku suka aikata ne, wa ya'fu an kaseer. Allah yana kai abubuwa da yawa da Allah yana kama mu da duk abin da muke. Mun gane ko? Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da duk abin da muka aikata na barna zai kama mu. Ma taraka ala zahriha min dabba, wallahi da Allah bai bar wata dabba, wata mai rai da take tafiya a bayan kasa ba. Amma tausayi na Allah subhanahu wata'ala sai zamana yana ɗanɗana mana sashe sashe ma kaɗan, ko Allah zai sa mu dawo. Kuma kada mutum ya ringa cewa ai ba na cikin masu ɓarna, ba na cikin kaza. A'a, ita Fitina inda kana cikin jama'a da barna ta yawa, to lalle Allah subhanahu wata'ala yana cewa wata fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da ba iya azaliman za ta shafa ba su kadai. Wa alamu anna Allah shadidul iqab, kuma ku sani lalle Allah subhanahu wata'ala mai tsananin hukuma ne. Allah idan abar Allah ya kare da gare su, yana cewa amara Allahu al-mu'minina Allah yaqirru al-munkara bayna azharihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mu'mine kar su bar barna tana gudana a tsakanin barnoni na alfasha da sauran zalunci, kar su bari, fa ya ummuhumullahu bil azab, sai Allah ya game su da azaba. A shi ko baka cikin wata barna, kawai in ka zuba ido baka wa'azi, baka hani, baka ƙoƙarin hanawa, to in azaba ta da kai za a ci. Allah ka tsare. Yan uwa musulmi, barnoni sun yawa. Ba dan addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wa wannan al'umma ba, tuna an yi ta gama. Amir bin Sa'ad ya samu daga mahaifinsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'altu rabbi salasan fa a'tani sanatayn wa mana'ani wahida. Sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bisana fa a'taniha, wa sa'altuhu alla yuhlika ummati bil gharq fa a'taniha, wa sa'altuhu alla yaj'al ba'sahum bainahum famana'aniha. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi Ubangiji na abubuwa uku, sai ya bani biyu a ciki, hana ni ɗaya. Na roƙi Ubangiji na talauci da wahala su mutu ta wannan hanyar, faɗa ni ya Allah ya ce ba za ku mutu wannan hanyar ba. Sana shi ne aljarab, a sami fari, a sami yunwa, a sami rashin abinci da sauransu. Wato ai har mutane su ringa mutuwa, su mutu, al'umma ba ta mutu baki a kan wannan. Wasu altuhu Allah ya hulika ummati bil gharq, kuma na roƙe shi, ya Allah ka riƙa halakar da al'umma ta da dilmiyarwa kamar yadda aka halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam da mutanen Fir'auna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce an baka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu altuhu Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum. Na roƙi Allah subhanahu wata'ala kada ya sa yaƙin su a tsakanin su wannan al'umma, na ya hana ni, saboda haka kawai sashi wannan al'umma sai sun yaƙi wannan sashi, kuma a tsakanin su musulmi. Allah ka tsare wannan ga ba ƙaramin musiba ce. Ya ƴan uwa musulmi, waɗancan musibu da aka jero, ɗan musulmi, laifuka iri-iri a cikin musulmi ko kafiri adam, to gwargwadon laifi gwargwadon irin da Allah zai turo na azaba. Kuma shi kafiri na farko zai yi wa taɓa ta zinace, ta shaye-shayen giya, ta kuma shi. Kuma musulmi zai iya yiwa ka fara irin waɗannan laifuka ba ka kai kafiri ba ma Allah ya ɗora maka bala'i. Kowanne akwai dalili. Allah subhanahu wa ta'ala shi wala yahsabanna alladhina kafaru, kada kafirai su yi tsammanin annama numli lahum khayra, jinkirin da muke musu, su sha giya, su ci alade, su yi barna da suke so, su yi zina, su yi luwaɗi, su yi maɗigo, su yi suka ga dama, ba a sallah. Tsammanin wani alkhairi ne ga wannan. Inna ma numli lahum liyazdadu isma, Mun ne musu jinkiri don su ƙara zunubi akan zunubi. Lahum azabun muhin, kuma suna da azaba ta kaskanci. Allah ka tsare mu. Kuma dai su kafirai zai ba su hango musulmi a cikin wahala. To sai Ubangiji ya ce a ya sabuna anna ma numidduhum bihi, suna tsammanin abin da muke ƙararsa shi min malin wa banin, mun ba su dukiya, mun ba su ƴaƴa, ba su da matsala akan wannan. Misal lahum fil khairat, sun tsammanin mu ne musu gaggawa cikin alkhairi. Bal Allah ya ce a'a, la yashkuruna, ba sani ba. Zarhum fi gamaratihim hatta hin, ka basu a cikin dimo su har zuwa wani lokaci za su gane kansu. Bayan wannan, yan uwa musulmi, Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya, ita duniya, sijnul mu'min, wato kurkukun mumini ce, wajen jannatul kafir, kuma aljanna kafir. Malamai sun yi bayani akan wannan. Akwai bayani na farko cewa ita duniya kurkukun mumini ce. Sai suka ce duk jin daɗin da mumini zai a duniya, duk wadata da Allah zai bashi, don Allah bashi aljanna, zai ga kamar kurkuku da aiki gidan duniya, saboda duniya bata kai lahira ba. Aljanna ba gami da ni'imomin duniya. Sannan shi kuma kafiri, irin azabar da zai gamu da ita, ko da shi ya fi kowa shan wahala a duniya, to nan gaba aljanna ce akan wutarsa. Shi yasa aka ce duniya ko aljanna kafiri. Wasu malamai kuma suka ce sirrin mu'min, saboda shi mu'min yana da kaidi a duk abin da zai yi, ko me zai sai dai ya yawo a cikin iya iyakar haddodin halal zai tsaya. Yancin yin komai. Shi ko kafiri shi da Allah ka tsare. Shi ko musulmi, wato su musulmi sun kasu biyu a cikin saban Allah. Akwai almujaharun, akwai waɗanda su suna bayyanar da zunubi, akwai sirrun, waɗanda su kuma suke ɓoyewa. Su ne muminai bayan Allah na ƙwarai, wanda suke da raguwar kunya a tattare da su da girmama ga Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Bukhari, wato daga hadisin Salim Abdullah, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afin illa al-mujahirin. Duk al'umma ta abun kai ne sai waɗanda suke bayyana da zunubi, wanda suka ci kunya, suke bayyana da barnarsu. Wa inna min al-mujahara, yana daga cikin bayyanarwa da sabon Allah, laili amalan, mutum ya je ya aikata wani aiki cikin dare, mummunan aiki, summa yusbihu, sannan ya wayi gari, wa qad satara Allahu alaihi, Allah ya sitirce shi, ba wanda ya san ya je yayi. Fa yaqulu, sai ce ya fulan, amiltu albari hakaza wa kaza, ce je ku san me muka ai je mun kashi, ai je yayi kaza, wani ya ce yayi zina, wani ya ce ai yayi kaza, wani ya ce yayi kisan kai, wani abu na barna wanda bai kamata bai ba, sai yana alfahari abubuwan nasa, yana ce ai je yayi. Wa kad ba ta yastuhu rabbuhu, ya kwana Ubangiji sai ya sitirce shi, wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu, amma shi kuma ya waye gari yana yayi sitrar da Allah ya masa. Wannan wato su ne aljaharun, Allah ka tsare mu. Irin waɗannan mutane, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza ra'aita Allah yu'ti al-abda, in kaga Allah yana bawa bawa mai zunubi, yana bashi duniya, min duniya, yana ta bashi duniya alama hasi, a bisa sabon Allah, amma kawai kamar ba kullun kawai ci gaba yake a duniya, dukiyarsa karuwa take, lafiyarsa karuwa take, a harkokinsa karuwa suke, amma fa mugun mazinaci ne, mugun ɗan luwaɗi ne, mugun ƴan ce, ko mugun mashayi ne, ko wani abu makamantan haka, yana irin wa'annan miyagun ɓarnar, amma kuma kullum karuwa yake. Fa inna ma huwa Da ake nufi shine istidraji Allah yake masa shine talala mai kamar saki. Istidraji kuma ba shi da kyau. Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya mai tarin albarka. Falamma nasu ma zikiru bihi, lokacin da suka manta da abin da aka tunatar da su na wa'azi na Alqur'ani, na sunna, na dokokin Allah, na shari'ar Allah, na iyakokin Allah, na haram, na biyayya ga Allah, na da'a ga Allah, na nisanta sabon Allah, duka wa'azin da ake, lokacin da suka manta, fatana alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofar komai, ko ina muka buɗe musu kofofi na alheri na duniya. Mun gane ko? Da suka manta da wa'azi, suka daina ma wa'azi, suka daina sauraron wa'azi, suka daina karatun Alƙur'ani, suka daina ayyuka na alkhairi, suka koma suna taɓarnar su, sai aka ƙara buɗe musu ma samu. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi farin ciki da abin da aka ba su, suka ce haba, ai yanzu muke cikin daula. Yanzu sai Allah ya ce akaznahum bagatatan, sai muka danke su lokaci guda, fa idza hum mublisun, sai gashi ko magana ba ta iya yi saboda faɗawar bala'in da suka yi, ba su iya buɗe baki ba su ce wa Allah ba, abin ya fi ƙarfin haka. To kun ga ashe jinkiri ga musulmi yake saban Allah yake ba alkhairi a gare shi. To su kuma masu ɓoyewa su ne Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda suka alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunan su, zakar Allah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara da zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kai wa yake ne, wa yake gafarta zunubai in ba Allah ba? Wa lam yusirru ala ma fa'alu, kuma ba su doge, sun kafe, sun naci, sun ci gaba akan abin da suka aikata ba, hum ya'lamuna, suna sane. Waɗannan su ne bayan Allah. Ko da shi dan ya fusge su da tuntuna Ubangiji, sai su tuba, sai su kuma zuwa ga Allah, ba sa dorewa akan zunubi. Imam Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, yana cewa man qasada izharal ma'asiyati, wanda duk ya ganganta bayyana da sabon Allah, wal mujahara, da bayyana shi a fili, agdaba rabbahu, ya fusa ubangijinsa, falam yasturhu, Allah ba zai suturta shi. Masu ɗaukar hoto su bayyana da zina, ga su suna zina, a ga su suna luwaɗi, ga su suna maɗigo, a matan aure ne half naked suna rawa a cikin gidajen su bayyana. Waɗanda suke yin wannan ganganta bayyana da abin da ke sabon Allah, lalle ne sun fusata Ubangiji kuma Allah ba zai suturce su ba. Wa man qasada at-tasattur, wanda kuma yayi nufin koyewa ya da wannan zunubin a ya yana na san mutane yana jin man Allahu alaihi, sai Allah ya masa baiwa, yasturhu, ya masa. Duk mutum da yake wannan halin. Ibn Battal yana magana fil jahl bil ma'asiya, cikin al'amarin wanda suke bayyana da saban Allah. Yace to a cikin bayyana da saban Allah, istikfafun bi haqqi Allah, akwai ɗaukar haƙƙin Allah da rashin muhimmanci, akwai wulakanci ga haƙƙin Allah wa rasulihi, da kuma haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa misalihi al-mu'minina, haka ma salihan bayi mu'minai, ka zo gaban su kana saban Allah, akwai danne haƙƙin su, akwai rashin kunya, rashin mutunci. Wa fihi darbun min al-inadi lahum, kuma akwai wani irin nau'i na tsaurin kai daga waɗannan mutanen, tunda mutum ya daina jin kunya Allah, ya daina jin kunya bayan Allah, ka ga wannan akwai nau'i na taurin kai a gunsa. Wa fi sirri salama, ya ce amma a cikin ɓoyewa da saban Allah akwai salama. Istighfar, akwai kuɓuta daga wulaƙanta hakkin Allah. Kaga mutum yana ɓoyewa, to yana tuna hakkin Allah ne, yana tuna kuma hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yake wato sauƙaƙa bayyana wa din. Imam Nawawi, Allah ya masa rahama, yana cewa yukrahu liman yubtala bi ma'asi, ba a son wanda Allah ya jarrabe da sabon Allah.
an ya kabira gairahu, ya gaya wani sa. Inda Allah ya jarrabe ka, kar ka gaya wani. An ya kabira gairahu, ya gaya wani wani ce to Allah ya jarrabe mu da kaza, kar ka faɗa haka. An gane ko? Yani walau shaksan wahida, ko mutum ɗaya kar ka gaya wa saban da kake. Bal ya lau anha, yayi ƙoƙari ya rabu da ita, wa ya nadama, wa ya azama ala Yahuda, yayi ƙoƙari ba zai koma da wannan abu. Haka kuma ɗan uwan musulmi, su irin waɗannan bayan Allah masu gode to Allah subhanahu wa ta'ala baya su sai ya jarrabe su, yadda zai kare musu zunuban su su lafiya. Kamar yadda wancan wanda aka ce in ka ga Allah yana ba wa mutum wato ainihin ni'imomi da sauransu tare da dogewarsa da sabon Allah, aka sai aka ce istidraji Allah ya shi, zai danke shi ne a lahira. Musulmi ne ba aka ce za a danke shi. To amma wannan sai aka ce in ya zama mai boyewa ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yazalul bala'u bil mu'min, jarabawa ba ‘ya'yansa wa malihi da kuma dukiyarsa, hatta yalqa Allah, har sai ya gamu da Allah ta'ala, wa ma alaihi khati'atu, ba wani laifi a kansa. Saboda wancan jarraba da Allah ya mishi zai rinka kankare masa zunubai. Allah ya kankare mana zunubanmu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam da alkhairi addala lahu al-uquba duniya, sai Allah ya gaggauta masa uquba tun a duniya. Wa idza arada lahu bi abdihi sharran, in Allah ya nufin sharri da bawansa, amsaka anhu bi zambihi, sai ya kame gabarin sa da zunubinsa, ya bashi da zunubinsa, hatta yuwaffiya bihi yawmal qiyama, har ya to ya ƴan uwa musulmi, abubuwan da suka same mu ɗin nan, masu cewa mun arewa mun fi samun bala'i, ai kudu sun fi mu sabon Allah. Kun wannan bayani yana nuna mana cewa kai musulmi Allah zai iya jarraba kan ka saba mishi, amma kafiri a gidan duniya yana iya abin da ya ga dama ya zauna lafiya. Idan kuma ka daidaita kanka da kudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba san dokoki ba san nan, in ka daidaita kanka ka imo, Allah ka tsare. Dan haka ƴan uwa musulmi, abubuwan da suka same mu shari'a ta san da su. In ka kalla halin da mu arewa muke ciki gaba ɗaya, to za ka ga cewa akwai wani hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu laifin. Saboda haka mu ɗauka cewa gwamnati ce kawai take da laifi, mun yi kuskure. Mu ɗauka cewa mu ne muke da laifi kai, mun yi kuskure. Mu ɗauka cewa mata ne kaɗai suke da laifi, mun yi kuskure. Halin ma da muke ciki a yanzu, dukkan laifukan da muke gaba ɗaya ihu ake ana gwamnati, gwamnati, gwamnati. Saboda haka sai ga mai nau'in laifi kaza shi ma gwamnati ke nuna, mai nau'in laifi kaza shi ma gwamnati ke nuna, mai nau'in laifi kaza shi ma. Saboda haka waɗannan abubuwan gaba ɗaya, ran da ka take laifinka kake hango laifin wani, to ba da za ka gyara. Allah ka tsare. To ƴan uwan musulmi, wannan hadisi ne ingantacce wanda Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare su, ya rawaito, ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto mu sai ya ce, ya ma'ashar muhajirin, ya ku taron mutanen Makka da suka kaura suka dawo Madina. Kun ga ana magana akan almuhajirun ne ko? Yace kansu abubuwa guda biyar, idza tulitum bihinna, in aka jarabe ku da su, wa uzu billahi an tudriku. Yace amma ina roƙon Allah tsari, Allah ya tsare, Allah ya saka kar ku wannan zamanin. Allahu akbar. Ba su kai ba sai mu ne ga mu a ciki. Abubuwa ne Allah zai je hukuma guda biyar irin kowanne laifi akwai nau'in hukumar da Allah zai wanda mun kalli Najeriya, dukkan laifukan nan akwai nau'in jama'a da suka jawo mana. Kuma mai mu ce laifin gwamnati ne ko laifin, sai mu ji me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana. Annobobi nan laifin suwaye? Tsadar kayayyakin nan laifin suwaye? Fatara da yunwa laifin suwaye? Kashe-kashen nan laifin suwaye? Waɗannan abubuwan in muka kalli wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya warka mana da wannan matsala. Yace lam tazhar al-fahisha fi qaumin qat, ya ce albasha bata bayyana ba a cikin mutane dare hatta ya a'lamu biha, har su bayyana da ita, illa fasha fihim ta'un, face annoba ta yawaita a cikin su, ta yaɗu a cikin su, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim allazina madaw, da kuma cutar da ba su taɓa kasancewa ba a cikin magabatansu da suka wuce. Kuma kenan an yi magana mai alfasha. Mece ce alfasha? Zina. Mece ce alfasha? Luwaɗi. Mece ce alfasha? Maɗigo. Mece ce alfasha? Fyaɗe. Waɗannan ɓarnoni da makamantansu matuƙar suka bayyana har ake bayyanar da su, to Allah zai jeho mana annoba, zai jeho mana kuma baƙin cutuka, wanda muna cikin annoba a yanzu, muna cikin baƙin cutuka. Kenan waɗannan annoba da baƙin cutuka nan su waye suka jawo mana? Su wane ne daga wannan hadisi? Fusaku, ko ka ce al-fusaku, fasikai. Na ne ko? To da kun ga annoba ta yawa, to fasikai ne. Idan kun ga cutakku da ba ku san irin su ba sun yawa, to mazinata ne da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu yin fyaɗe, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce walam yanqusul mikyala wal mizan, kuma mutane ba su tauye kwanan awo da sikeli ba, illa ukhidhu sinina, sai an kama su da hari da yunwa. Maka ce asinin shine a samu jara, a samu wato ƙarancin ruwa, yadda za a samu ƙarancin abinci, zai shafi dabbobi, zai shafi komai da komai. To kenan su aka sani da kwanan awo da suke yan kasuwa, ko ba su ba ne? Ba su ba ne? Dan ake jama'a su ne ko? To ashe idan muka ga fari ya tsawaita, su waye kenan? Yan kasuwa, saboda suna tauye mudu, ko mudu ba wai lalle kwana awo da suke ba, hatta buhun shinkafa in za a samu kwarkwaro a ringa tsiyayewa, buhun sukari a tsiyaye rabi, buhun kaza, ko a ringa ainihin wato algus, a sami buhun wake 10, a ɗauko buhun dawa biyu a zuba a tanti, a cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa, a cakuɗa, sai a tada buhun wake 12. Shi ma tauye mudu. Mun fahimta ko? To don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to su tauye kwanan awo da cikin awo ba, face an kama su da wannan wahala, wasu ma'una, da tsananin rayuwa. Da Allah jama'a, ba a cikin tsananin rayuwa yanzu? Ba a ciki? Ba a cikin wahalar rayuwa? To sannan ne wajuru sultan, da kuma zalunci shugabanni. Yan kasuwa shi su suke ja mana shugabanni su zalunce mu saboda algus da suke. Haka ne ko haka ba ne? Hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam mana abubuwa uku da yan kasuwa suke jawo a dalilin algus, a dalilin ainihin almundahana da suke yi. Ko akwai me? Akwai fari, akwai tsadar rayuwa, akwai zaluncin shugaba. Allah ka tsare mu. Walam yamna'u az-zakata, mutane ba su hana zakka ba. Su wa suke ba da zakka? Mawadata. To ashe mawadata ma in suka hana zakka, me suke jawo mana? Sai aka ce illa muni'u al-qatara min as-samai, sai an hana ku dugon ruwa daga ya yawa, su waye kenan? Masu kuɗi da kuma 'yan kasuwa, duk dai su ne ko? Walau baha'im, ba dan dabbobi ba, kwari da sauran abubuwan da ba mutane ba, lam yumtiru, da ba a yi musu ruwan sama ba. Kun ji wannan kenan? Idan muka ga fari ya tsawaita, su waye kenan? Masu hana zakka. Walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Mutane ba su warware alƙawarin tsakaninsu da Allah da kuma tsakaninsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce alƙawarin ka tsakaninka da Allah ya haɗa alƙawarin ka na ka bauta masa shi kaɗai, ba za ka yi shirka da shi ba, na ka yi riko da addininsa, na kuma umarnin da ya ba ka ko da a tsakanin mutane in kun yi alƙawari ku cika, kar ku saba. Haka alƙawari tsakanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu riƙe sunnarsa, in muka rungumi bidiyoyi mun warware alƙawarin mu. Haka ne ko? Saboda haka ko dai alƙawarin mu na addini ko alƙawarin mu na mu'amalolin mu tsakanin mu, in dai muka warware, illa sallallahu alaihim aduwan. Diran da wani saba alƙawari yawa cikin al'umma, wanda yanzu ya yi yawa, yan kasuwa saba alƙawari, maza saba alƙawari, mata saba alƙawari, yan siyasa saba alƙawari, malamai saba alƙawari, jahilai saba alƙawari, kowa da kowa yanzu sai dai wanda ke cikin alƙawari. Duk lokacin da al'umma ta zamo mai saba alƙawari, sashi yana saba wa juna, yana saba wa sashi alƙawari, juna wannan suna saba junan alƙawari, to sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihi, sai Allah ya ɗora musu wani maki wanda ba su ba, ba musulmi ba ne, sai Yahudawa su rinka mulmulo mana tsiya, suna turo mana, sai Nasara su rinka mulmulo mana tsiya, suna turo mana, sai ainihin almulhidun waɗanda suke wato maguza na asali sai su rinka mulmulo mana sharri, suna wurgowa cikin al'umma, kullum muna cikin bala'i. Yanzu wannan corona virus daga ina ta fito? Daga China ko daga China ba? Ko riba daga ina ta fito? Daga ainihin Yahudawa. Duk inda tsananin rayuwa da kuke ganin sa da wasu sharuwa wanda za mu shiga uku gaba ɗaya, za ku ga cewa dalilin sa alƙawari ne, kuma Allah ya kallafa mana maƙiyan mu akan mu. Yanzu hatta akan kuɗi, in ka riƙe naira ba daraja, in ka riƙe riyal ba daraja, in ka riƙe kowa ba daraja, amma sai ka riƙe dala. Dala kuma ta Yahudawa ce, sai da suka juya ka. Saboda haka sai ka riƙe wannan kuɗi mai fuskar wani katon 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 bature, wani katon kafin mai kama da alade, sai ka riƙe. Ba kallafa mana su ba saboda warware alƙawuran. Fa aka zu ba'da ma fi aidihim, waɗannan ainihin maƙiya su ƙwace abin da sashen abin da ke hannun su mutanen da suka warware alƙawari, wato to haka za su yi. Allah zai ɗora mana maƙiyan mu akan mu, wanda a yanzu har yanzu ba mu da ƴanci saboda sassaɓa alƙawarin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, shugabanninsu ba su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takayyaru mimma anzalallahu, kuma su ringa wato ainihin ɗaukar abin da Allah ya saukar shi ne alkhairi a gare su, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Matuƙar suka daina hukunci da shari'ar Allah, to Allah zai sa yaƙin su a tsakaninsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan musulmi, na farko al-ibtila bi ta'un wal amrad allati lam tu'raf sabiqan, jarraba mu da Allah ya yi, mun gane ko, da ainihin annobobi da cutar wanda da ba san su ba. Da ba mu san coronavirus ba, ina jin a bana aka tare aka ce wani wace irin cuta ce, kowa ya ce ba mu san da aka ce to mu tare mu sa mata suna, ko aka ce to sunanta Ce ai sunan ya a gyara ne, sai aka ce to sunan ta COVID-19. Ko ba kwanan nan aka sa mata suna ba? To aka ba san da ba, haka ba a san ainihin HIV ba, su suka sa mata HIV din. Sannan akwai Lassa fever, akwai Ebola, akwai Zika, akwai kaza, akwai kaza. Kwanan nan a ce wata cuta ma ta fito a cikin ba san sunan ta ba. Sadakar Rasulul Karim dama ya ce cutar da ba a san su ba. Mun fahimta ko? Kun ga malam ya mana tarkisin hadisi wanda ya mana sharhi, ya nuna kan cewa wato ainihin waɗannan ya ga annoba ta yawa, kaga cutar baki, to waɗanda suke jawo mana su ne alfusaku, fasikan al'umma, fasikai, mazinata, ƴan luwaɗi, ƴan maɗigo, masu ‘yar wata 3, jinjiniya ‘yar wata 3, yanzu ke ma yana kotu a mata fyaɗe. An sami waɗanda suka su 10 a Adama, sai an samu mutum 12 sun yi wa mata ne, su 12 suka yi wa namiji ɗaya fyaɗe. Mata su 12 suka yi wa namiji ɗaya fyaɗe. Sannan fyaɗe ɗin nan ya yi yawa, ana ta nunawa, ana ta nuna, kaga tsoho ɗan shekara 70 ya yi ɗan shekara 9 fyaɗe. Yanzu ɗan shekara 70 me rage masa in ban da istighfari? To amma yana nan fyaɗe yake. Banda wani, yan uwa musulmi, zina ta kai peak, luwaɗi ya kai peak. A yau in akwai website na mazinata, akwai website na ainihin 'yan maɗigo, har alfahari suke, har bayyanarwa suke. In ba don watan addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba da yake cewa, "Ya Allah, kar ka halaka da al'umma ta da yunwa, ya Allah, kar ka halaka da al'umma ta da dulmiyewa," wallahi ba don wannan addu'ar ba, don wannan addu'ar ba, kuma Allah ya amsa. Da waɗanda suke fitowa ɗin nan har suna alfahari, suna kiran mutane cewa su zo su shiga ƙungiyarsu ta zina, su zo su shiga ƙungiyarsu ta maɗigo, su zo su shiga ƙungiyarsu ta ainihin luwaɗi, har fa Allah suke yi, sun buɗe website, suna da members. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waɗannan fasikai su ne suke kawo al'umma annoba da sauran cutuka. Sannan na biyu, al-ibtila bil qahr wal jafa wal gala, wato ainihin Allah ya jarabe mu da rashin ruwa da bushewar ƙasa da tsadar rayuwa wa zulmu saladin da kuma zaluncin shugabanni. Wannan yana faruwa ne idza hasala naqasu al-mikyal wal mizan, in aka samu tauyewar abubuwa da 'yan kasuwa suke sayarwa, ko ta ina suke sayarwa, aka samu tauyewa, suka yi ha'inci, to za Allah zai jarabi al'umma da ainihin waɗannan abubuwa, wato rashin ruwa da bushewar ƙasa da tsadar rayuwa da kuma zaluncin shugabanni. Allah ka kare. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, kenan wannan nau'i na azaba 'yan kasuwa suke kawo al'umma. Sannan na uku, inqita'ul amtar, yankewar ruwan sama. Mun gane ko? Idza turkat zakat, shi kuma ba da zakka, hana zakka. Idan masu kuɗi suka hana zakka, sai Allah ya riƙe kuma abu, sai ya masa na sama, alama ce ta masu dukiya ba sa da zakka. Sannan na huɗu, taslitul aduwi, shi ne Allah ya sallata mana maki, ya kallafa mana maki alaina akan bi akal ba'd amwalina, su ɗebe dukiyoyin su kwanaki can ana gumurzun kashe mutane ba a Zamfara, sai aka ce an kama 'yan China suna haƙar ma'adinai. A wannan rigima fa, saboda yanzu Allah shi ya san nau'o'in kasuwa da suke ƙasar nan da kuma Afirka suke masu dukiyoyin bai ta kan su kuma suna. Sannan kuma a kansa na biyar, me yake jawa idan aka sami musulmi da tsakanin musulmi?
Wannan abubuwa menene ya fi damun arewa? Ba kashe-kashe ba? Ko ba shi ne? Kashe-kashen nan shi ya fi damun mu ko? To zan mana tambaya. Shugaban 'yan sanda a ina yake? A arewa. Shugaban sojoji a ina yake?
Arewa.
Shugaban jami'an tsaro na farin kaya a ina yake?
Arewa.
Arewa. Shugaban ƙasa a ina yake?
Arewa.
Security advisor a ina yake?
Arewa.
To duk waɗannan bayan Allah da Allah ya sa arewa suke, arewa suke, arewa suke. Shin postin na 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro a hannun su yake ko ba a hannun su yake ba? A hannun su yake ko? To shin suna zaɓar wasu ne na ƙwarai su tura kudu, sannan su zaɓo na banza su tura arewa, shi yasa muke samun matsala? Ko me ya faru? Wallahi ba haka ba ne. Yadda ake postin ɗan sanda kudu, haka ake postin ɗan sanda arewa. Kusan ma an fi yawan ɗin 'yan arewa yawan sojoji da sauran jami'an tsaro da suka cika arewa, yawan su ya yi yawa. Amma matsalar wallahi ta mutanen arewa ce. Matsalar ta kuma ainihin rashin hukunci da littafin Allah. Inda ba dan mun yi kirinki mun ce za mu yi shari'a ba, da mun yi shiru da bakin mu, mu ma da sai mu zauna daidai da kuɗin. Allah ya san cewa dukkan mu ba mu shari'a, in mun muke yadda zai da mu ko? Amma mun riga mun yi kirari, mun da muka, mun ce ya Allah mun yi za mu shari'a Allah. Allah ya saka wa gwamna Ganduje na ƙara albarka. Wallahi ba dan yana gwamna na zan faɗa ba. Hukumar Hizba ta jihar Kano suna iya ƙoƙarin su, suna iya ƙoƙarin su kama masu shigowa da jihar Kano. Suna iya ƙoƙarin su in sun ji an kama masu kai su kama su. In wani gida aka fasikanci suna iya ƙoƙarin su. To kan abin da nake da ba da shawara shi ne fata irin level da muke bin shari'a mu ƙara. Idan yanzu level ɗin mu bai 20% ba, mu ƙoƙari mu kai 100%. Mu yi ƙoƙarin mu. Ina kira ga sauran ainihin jihohi kamar Zamfara, kamar Katsina, kamar ina ne, ku da littafin ana ku shari'a, a daina wasa. Ban manta ba, Safiya ta wani gari da ake kira Safiya ko tun tudu ko ina ne, aka yi mata hukunci, ta yi zina aka yi mata hukunci, amma arnan duniya suka yi taci suka hana a yi hukuncin Allah. Mun gane? Amma arnan duniya nan su ne suke executing ɗin mutane a ƙasashensu in suka yi laifi, in su aka yi wa laifi. Amma idan hukuncin Allah za a yi, ba su za a yi ba, mu ne, mu musulmi ne, mu za mu yi kanmu, to ina ruwansu? Saboda haka gwamnonin arewa, Allah ka ba ku iko, wallahi ku ce wa kun gaci yan ƙato da gora, ƙato da gora ba abin da za su yi. Allah kuka laifi, wallahi tallahi ku ce za ku yi shari'a, kuma ku sani Allah zai tambaye ku game da ainihin shari'ar da kuka ce za ku yi. Allah ya sani akwai gwamnonin da wallahi shari'a tana zuciyarsu. Ku rayar da ainihin hizba ɗinku, board ɗinku, ku hana ainihin zinace-zinace a jihohinku. Waɗancan abubuwa idan gwamnoninmu suka dage, to za su hana duk waɗannan abubuwa. Misali, sannan da cutar bai fasikai ne. Wai an samu dama za a yi fasikanci yanzu coronavirus kaɗai, coronavirus sai da ta zamo inda ainihin gwamnonin suna da ƙarfi kamar na coronavirus. Sauran hukumomi suna da ƙarfi kamar na coronavirus da an ji daɗin duniya saboda coronavirus ta zo aka daina shari a hotel, aka daina zinace-zinace a hotel, aka daina shaye-shayen giya a hotel, aka daina zinace-zinace a hotel, ka ji shiru a wajen kidnapping, shiru a wajen yan Boko Haram, shiru a wajen kaza, duk mabarnata shiru kawai so ake ya za a tsira da coronavirus. Ko ba kai wannan lokacin ba? An kai wannan lokacin. Wani malami yana cewa shukuran li coronavirus li'annaha mana'at zina, mana'at liwat, mana'at sihaq, mana'at sariqa, mana'at yani sa'iri al-jara'im. Wallahi a dalilin coronavirus, barna da aka daina ba dan Allah ba, dan tsoron coronavirus ta yi yawa. Karuwa ce shi ba su sai ce ina tsoron karuwa ma ko tana da coronavirus. Ba za ka ji tsoron Allah ba kawai. Haka ne, saboda haka ba wai gwamnati za a bari wai ita ce za ta hana kowa fasikanci ba. A'a, mu a matsayin na musulmi mun san Allah ya hana mu. Dan haka mu ƙoƙari mu tuba daga zinace zinacen nan, mu tuba daga ainihin luwaɗi da maɗigo da fyaɗe da ake ɗin nan. Lalle ne hukuma ta tsananta hukuma ga ainihin masu yin fyaɗe. Yanzu wanda ya yi wa 'yar wata 3 fyaɗe, ya wa 'yar shekara 3 fyaɗe, tsoho ɗan shekara 70